Ƙanƙame shi. Haka dai ya samu ya zame tana ta kuka, duk da dai ba magana take ba. Don haka kukanta ma baya fitowa fili. Har ya shiga mota sai hankalinsa ya kasa kwanciya. Don haka ya dawo da sauri ya shigo, har lokacin kuka take. Momi na riƙe da ita. Momi, bara kawai na tafi da ita. Ja'far, ai da ka yi tafiyarka. Na san kukan baya fin na mintuna za ta haƙura. Tunda ta dage kawai bara mu je, to shikenan, Allah ya tsare. Amin Momi, ɗaukar Afnan ɗin yayi a kafaɗa suka fita. USA, ƙarfe 9:30. Jidda, yarinyar nan fa har yanzu bata dawo ba, to kai mene damuwarka? Kar ta dawo mana, ai dai ta fi ƙarfin a kira ta yarinya. Kuma na ce kar ta fita, ta fita, don haka ko a jikina. Amma ai kin san akwai bebin mu a jikinta ko? Oh, ka ji masu bebi. Ai ban san har haka kake son bebin ba. Ta faɗa cikin rainin wayo sannan ta juya baya. Ta je duk inda ta ga dama, ni dai idan abu ya samu bebi na wallahi ita zan damƙa. Kuma kotu ce za ta raba mu. Jidda ya kira sunanta da mamaki. Ita kuma ta tashi zaune ta kalle shi ta ce, Mahafuz, ni na lura kamar ka fi damuwa da yarinyar nan akan cikin ɗanmu da ke jikinta. To ka sani akan ka zan iya wallahi. Bai kula ta ba ya miƙe tare da faɗin. Zafin kishi ne ke damunki, kishi ko ya zama dole akan abin da nake so. Kuma da ka miƙe ina za ka je? Neman ta. What? Abin da kunnen ke jiye miki. Da sauri ta tashi ta jagale. San bai so za su fita tare ba, don ya so yana fita ya kiran namba ɗinta. Suna fita suka ganta zaune a gefe ta tankwashe ƙafafuwanta. Islam, kina da hankali kuwa? Jidda ta yi maganar. A'a, ta faɗa da muryar kuka. Sai a lokacin sabon kuka ya kwabce mata. Amal, lafiya, me aka miki? Jin sunan Amal a bakin Mahafuz ya saka Jidda sakin ashar. Kallon ta yi mamaki cike a fuskarsa. Jidda, a bakinki nake jin wannan zagin? Shiru ta ɗanyi don ta kasa gane sunan da ya ambata. Tana ta kokwanto, ko dai kunnenta ne ya jiya mata ba daidai ba. Na ji ka kira sunanta ne, ta furta rai ɓace. Islam na ce kuma sunanta ne, ko sunan ma hani faɗa za ki yi? Kama ƙugu ta ranta ɓace sosai ta ce, ai dai wallahi. Sai kuma ta yi shiru, bai kula ta bai ƙara cewa Amal, ki tashi ki koma don girman Allah. Miƙewa ta ranta ita ma a ɓace ta wuce ta bar sa a nan tsaye. Tana shiga bedroom ɗinta ta saka key, kuma ta ƙudurta a ranta ko Jidda ta zo ba za ta buɗe mata ƙofa ba. Wannan hanyoyin da kika bi ba masu ɓullewa ba ne. Ya faɗa lokacin da su ma suka shigo falon. Ni ai ina ganin ɓullewarsu, na san illar zama da wadda ba muharrama ba a gida. Jidda, kina tunanin kin tsananta wa Islam gani na, to 'yan aiki fa? Sauran matan da suke a waje fa? Daga zuwan mu ƙasar nan zuwa yanzu ba zan iya ce miki ga adadin matan da suka kawo kansu gare ni ba. Amma ban damu ba domin ni ba su gabana sam. Yarinyar nan amana ce a gare mu, abin da ta yi mana wallahi kuɗin da muka bata bai isa ya saya mana abin da ta ba mu ba. Kawai dai mun bata ne amma ba wai don sun kai ba. Sannan sanin kanki ne ba a son ƙuntatawa mai ciki, amma ke kin sako ta a gaba. Kina tunanin hakan ba zai sa ɗanmu da ke cikin ta ya samu matsala ba? Mu muka ɗauko ta muka rabo ta da kowa, ta kuma ɗauki amanar za ta sirrinta sirrinmu. Kina tunanin wannan ba babbar sadaukarwa ba ce? Sannan idan ma kin ce tana so na ko wani abu, ni ina son ta? Kin ga ina kula ta ne ko kuma kin ga ina shiga harkar ta ne? Duk abin da zan yi wa wannan yarinyar zan yi domin bebinmu, amma muddin kika ce za ki ci gaba da ƙuntata mata, kin san damuwa za ta iya saka ta ɓari. Wallahi in dai baki gyara mu'amalar ki da ita ba, ba kuma ki ja ta a jiki ba, to za ki iya yi mana sanadin rasa ɗanmu, kin ga an yi biyu babu kenan. Dan ba lalle mu samu wata wadda za ta yi mana ba ba tare da ta yaɗa mu ba. Jikin Jidda gaba ɗaya ya yi sanyi. Ta zauna gefen gado tare da sauke ajiyar zuciya. Shi kuma tsaki kawai ya fita abinsa. Can waje ya fita ya bar eriyan gidan sannan ya kiran lambar Amal. Kallo ta yi tana ganin shi ne ta ƙara haɗa rai. Tana katsewa kawai ta ɗauki wayar ta saka a flight mode. Kwanciya ta tana mai jin ƙunar zuciya. Tun yanzu ta fara yin dana sanin karɓar wannan kasadar. Komawa ya yi ciki, yana shiga Jidda ta taso ta zo gaban Mahafuz. Don Allah ka yi haƙuri Mahafuz, sai yanzu na gane abin da na bai dace ba. Don Allah ka jagorance ni mu je mu ba wa Islam haƙuri. Shiru ya ɗanyi sannan ya ce, ke kika yi abinki, sannan ni kuma ni zan je na taya ki ba ta haƙuri. Zama ta ta kafa tagumi, shi kuma ya kwanta kan sofa.
Don Allah Honey ka yi haƙuri, shi kenan mu je, ya faɗa rai a ɓace. Amma cikin ran shi dama haka yake so, don baya ƙaunar Amal ta kwanta da damuwa. Sun yi knocking sun tsaya amma suka ji shiru da alamun za ta buɗe. Ƙara knocking suka yi sai kuma ta miƙe ta buɗe. Ganin su su biyu ya saka ta matsa ta ba su guri suka shigo. Suna shiga ta fara goge hawaye, Mahafuz ya lura amma dai ba zai iya cewa komai ba. Zama suka yi gefen gadon, ita kuma ta zauna daga kan side drawer. Na zo mu yi magana ne akan abin da ya faru, don Allah ina mai neman yafiyarki. A gaskiya sai yanzu na fahimci abubuwan da na yi miki ba su dace ba, amma ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta faru ba. Ni duk haukan so ne ya saka na manta irin sadaukarwar da kika yi mana. Amma ki yi haƙuri, kuma insha Allah daga yau za ki ci gaba da samun kulawa daga gare ni da kuma mijina. Har zuwa lokacin da za ki haihu lafiya, ina fatan za ki yi haƙuri. Shiru ta yi bata ce komai ba, ita kuma Jidda ta kalli Mahafuz ta ce, "Honey, ka ce wani abu mana." And please ki yi haƙuri kin ji, mun san ke amana ce a gurinmu. Kuma insha Allah daga yau har zuwa ranar da za ki haihu, za mu kula da ke da bebinmu da ke jikinki. Ina fatan kin haƙura, ki manta da komai kamar ma bai faru ba. Please. Ajiyar zuciya Amal ta sauke sannan ta kalli Jidda ta ce, "Anti, na san yadda so yake, na san zafinsa. Lokacin da kika fara min abubuwan nan ban damu ba, amma daga baya sai na yi tunanin ko tsana ce. Anti, mijinki naki ne ke kaɗai, insha Allah ba wata wadda za ta shigo ta raba ku. Allah ya sa ya kuma karɓi baƙinki insha Allahu. Allah zai duba irin son da kike masa da wanda yake miki, insha Allah ke kaɗai ba ƙari. Ai ko daga yadda mijinki yadda kike son shi, na san ba zai yi miki kishiya ba. Gashi nan dai yana jinki, ko bana nan ki faɗa masa irin son da nake masa, duk da dai shi ma ya sani." Ta juya ta kalli Mahafuz, "Honey, dan Allah tunda ba inda take zuwa, idan za ta fita ka riƙa kai ta. Kaga dai bata san ƙasar nan ba, bai kamata ta riƙa fita ita kaɗai ba. Kin gani idan kin gama surutun ki tashi mu tafi." Miƙewa ta yi tare da cewa, "To Islam, mu kwana lafiya." Allah ya sa, ta faɗa tana murmushi. Da suka je ƙofa kuwa sai da ya jiyo ya ƙara kallon Amal sannan ya wuce. Tana rufe ƙofar ta sauke ajiyar zuciya, yaya yana fama da mace. Tana son shi amma ba ta son ta janyo 'yan uwan shi a jiki. Tsaki kawai ta ja. Nigeria, Katsina State. Goriba Road, Juma'a Mosque Street. Yana zaune a falon da aka sauke shi bayan sun huta yana ta jiran ya ga ta inda Zarina za ta ɓullo amma shiru. Mahaifin Zarina dai da ya zo suka gaisa shi ne ya ƙara shigowa, wannan karan tare da mahaifiyarta ne. Ta yi ƙoƙarin ɗaukar Afnan amma sam ta ƙi yarda, don haka ta haƙura. Sannunku kun sha hanya, Ja'afar, ashe dai zan ƙara saka ka a ido. Ka ƙara zama babban mutum. Murmushi ya ɗan yana sauke kai ƙasa kafin ya ce, "Daddy, na zo neman Zarina ne. Na san zuwa yanzu ta yi aure, amma dai ina son tambayar ta wani abu ne. Abin na da muhimmanci shi yasa ma na taho da kaina." Shiru suka ɗan baban Zarina ya kalli mamanta sannan ya ce, "Dama baka da labarin Zarina ta rasu shekara 5 kenan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban sani ba, ya faɗa a ruɗe. Ta ɗan yi jinya ma kafin ta rasu, wani ciwon ciki ta yi kamar wasa, sai gashi abin ya kai ta ga mutuwa. Miƙewa ya cikin tashin hankali yana kallon baban Zarina. Haƙuri suka yi ta bashi, sam baya da natsuwa, a haka ya taho ya ɗauko hanya zuciyar shi cike da fargabar makomar Afnan. Ga bai san inda Sarina take ba, bare ya kira ta ya ji ba'asi. Dole zan nemi inda Sarina take a halin yanzu. Kaduna State. Yana shiga ofis ɗinsa ya ganta a zaune. Miƙewa ta yi fuskar ta ba yabo ba fallasa, "Barka da shigowa." Ta furta fuskar ta ba yabo ba fallasa. "Mene ya kawo ki ofis ɗina?" Sai a lokacin ta ɗan yi murmushi ta ce, "Haba Mahir, har yanzu fa matsayin mata nake a gare ka ko ka manta? Igiyar auren nan ni gani nake kamar babu ita domin ba zan taɓa dawowa da ke cikin gidana ba. Mahir kenan, kada ka manta ita Amal ɗin ba wurin ka ta yi. Har yanzu ba ita babu labarinta, ina nan ina jiran Amal. Kuma zan ci gaba da jiranta ko shekara nawa za ta yi bata dawo ba. Sai dai in mutuwa ne."
So idan ita kuma ta ce ta daina son ka fa? Ko dan dama bata taɓa cewa ba, Nur ki fita a ofis ɗina kafin na ci miki mutunci. Zan fita, amma ka sani ni taka ce har abada Mahir. Amal kuma ko da ta dawo za ta zauna da Kamal domin yana son ta har yanzu.
Kar ki ƙara faɗar haka, bata ma san Kamal ya shigo ba sai muryar shi da ta ji. Juyawa ta ta kalle shi, tun lokacin da na gane Mahir na son Amal, tun daga lokacin na fidda ta a sahun wanda nake so. Domin Mahir zan iya bar masa komai ba ma mace ba. Shiru Nur ta yi, duk gwiwarta ta yi sanyi. Kina ji, wallahi sa'a kika ci Momi ta hana ni sakin ki, kuma ta hana ni sallamar ki daga aiki. Mahir, ka bani mamaki, duk irin sadaukarwar da na yi maka, amma ka rasa da abin da zaka min sakayya sai wulakanci da yake biyowa baya. Za ki ga fiye da haka ma in dai ba za ki daina zuwa inda nake ba. Shi kenan, ta furta sannan ta wuce a fusace. Kallonta Kamal ya sannan ya girgiza kai. Kamal, zauna mana. Zama ya shi ma Mahir ya zauna. Kamal, ina son Amal ta dawo kafin na mutu. Mahir, don Allah ka daina faɗar mutuwa, kana shan magani fa. Kuma alhamdulillahi jikinka na yin kyau sosai. Ni gani nake kawai maganin ya rage wani abu, ba wai ya warkar da ciwon gaba ɗaya ba ne. Ka duba ni ka gani, babu saje ba gashin kai. Kamal, na san ƙarshe na ya zo. Amma fa a yadda likitoci suka faɗa gashi har ka kai kuma ga ka garas saboda baka wasa da shan magani. Akwai wata ɗaya fa, Mahir, insha Allah ka warke kenan, kuma kawun Amal ya ce in abin bai yiwu ba ka ga jikinka ya matsa sosai ka tafi Nijar. To idan muka ga abin baya yiwuwa a nan sai mu tafi can ɗin. For now dai bana jin komai sai zazzaɓi a lokaci. Ko in ji kawai ina kirma ko kuma in ji zufa tana keto min haka nan fa. Sauƙi dama sai a hankali, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya Rabbi. USA. Kallon shi ta ƙura masa ido ba ta ko ƙiftawa. Ya dai? Ɗan murmushi ta yi sannan ta ɗan lumshe ido ta kalle shi tana murmushi. Na gode sosai yayana, haƙiƙa ka kankaro min mutunci na. Ko babu komai zan samu sukuni ni ma. Ai kin cancanci in miki haka ko ma fiye da haka. Yanzu dai ina fatan nan gurin ya yi miki kyau. Kuma mene kike buƙatar a kawo miki? Ya yi kyau sosai, ya fi wancan ma, nan kaga ba mutane sosai. Me za a kawo miki? Duk abin da za a kawo maka, to shi kenan. Kiran waiter ɗin yayi ya faɗa masa abin da zai kawo musu, sannan ya koma ga Amal har sai da aka kawo. Sun fara ci ya kalle ta ya ce, "Wai me yasa masu ciki suke da kwaɗayi?" Darowa ta yi har da saka hannu ta rufe baki. Tambaya ce fa, ki bani amsa mana. To wannan tambaya dai bebin ka ne zai bada amsar ta, a ake zaki bani amsar. Murmushi ta sake yi, Amal ya kira sunanta a hankali. Kallon shi tai bata ce komai ba. Tambaya nake son na yi miki, ina fatan zan samu cikakkiyar amsa. Kallon shi ta yi ta ɗan sauke ajiyar zuciya. Shiru ya ɗan yi tare da ɗan cije leɓe, sai kuma ya ɗan saki ajiyar zuciya. Ta yadda ba za ta ji ba. Yaya na, ka yi shiru baka ce komai ba. Ya sunan saurayinki kuma ya kike jin son shi a ranki? Ma'ana girman son da kike masa. Shiru ta ɗanyi kafin ta ɗan saki murmushi. Oh, don ka ji na ce saurayina na Najeriya yana jira na? A'a, ko kaɗan, kawai dai ina so na sani ne. Yaya na kenan. To da farko dai ina da wanda nake so, kuma akwai wanda yake so na. Ban gane ba. Dan shiru tai sai kuma ta saka hannu ta goge hawayenta ta kalle shi. Yaya, akwai wani ɓoyayyen al'amari da baka sani ba game da rayuwata. Shiru yayi yana sauraron ta. An haife ni ba ta hanyar aure ba. Shiru ta ɗanyi sannan ta kalle shi, ta ga yana binta da kallon mamaki. Ɗan limshe ido ta yi sannan ta ce, amma fyaɗe ya yi wa mamana, don haka aka tilasta masa ya aure ta. Muna shan baƙar azaba a gidan, mamarmu ita ce komai namu da ni da ƙanwata. Sai dai wani abu da ke damuna shine duk wanda ya zo neman aure na wallahi da kanshi yake hanawa. Ya ɓata ni sosai ya ce wai ni shegiya ce, mahaifiyata ta yi ciki na an liƙa masa an saka ya aure ta. Daga nan mutum zai daina zuwa, duk wanda kuma ya ci gaba da zuwa to kuma sai ya yi yanda ya yi ya hana shi zuwa. Ko kuma iyayensa su hana shi aure na saboda bani da asali. Kuma da uba ake ado. Tana zuwa nan ta goge hawaye ta sauke kanta ƙasa tana shashsheka. Ki yi haƙuri ƙanwata, kowa da irin tashi ƙaddarar. Ki daina kuka please Amal. Cikin kuka ta ɗago ta kalle shi, na sani wannan ƙaddara ta ce. Amma kuma me yasa zai riƙa aibata ni kuma daga baya ya zo ya yi ta min gorin na rasa mijin aure?
Ga ƙannena nan duk sun yi aure, wanda ba su yi ba kuma su ma suna kan hanya. Shiru ta ɗanyi ta saka hannu tana goge hawaye. Akwai wani wanda nake so sosai amma shi baya nunawa ma. Domin har zance nake raka shi. Sai ta ɗan yi murmushi ta ce na riƙa raba shi da 'yan matansa. Saboda duk wanda ya samu sai ya tambaye ni, ya ce ta dace da ni, sai in ce a'a ba ta da kaza ba ta da kaza.
Shi kuma sai ya rabu da ita saboda ya yarda da ni. Kuma sai shawarar da na bayar yake ɗauka. To fa shi bai fahimci kina son shi ba? Gaskiya ya gane, kawai dai baya so na shi yasa ya ƙi nunawa. A ƙarshe dai na samo masa wadda zai aura. Ni ma ya haɗa ni da abokinsa, amma satin da ya haɗa ni da abokinsa a satin na taho nan. Mama na shekara 6 tana kwance za a yi mata magani miliyan 2, amma a shekaru kusan 2 ba mu tara ko 300,000 ba. Kwatsam sai Anty Murja ta kawo min tallar kuna neman wadda za ta ɗaukar muku ciki, kuma ta ce abin ya zama sirri. Da kamar ba zan karɓa ba, sai dai na ga in ban karɓa ba mahaifiyata za ta yi ta zama a haka. Sai kawai na je na ce mata na yarda, wanda kike son ɗin fa? Hanni na san yana zuwa gidanmu shi kenan kuma ba zai ƙara komawa ba. Amma shi abokin naki me yasa baki faɗa masa kina son shi ba? Mahaifiyarsa fa gani gata ta ce ba za ta aura wa ɗanta mara asali ba. Wai in yi haƙuri, kaga ko ai bai ma kamata na faɗa ba. Gaskiya bata kyauta ba, ai ba a yin haka. Kuma ke da ba ke kika yi kanki ba. To ya na iya, ƙaddara ce kamar dai yadda ka faɗa ɗin. Kenan yanzu ke you are single? Ɗan murmushi ta tare da gyaɗa kai. Idan kuma ni na ce ina son ki za ki amince? Kallon shi ta ɗan kwaɓa baki ta ce, ka ji yaya da wata magana. So kake Anty Jidda ta ɓalla ni ko? Amal, I'm serious. I really love you. Kuma ni ko mene za a faɗa a kanki ba zan taɓa gudun ki ba. Kuma na san mahaifana da 'yan uwana ba za su ƙi ki ba domin ba ke kika yi kanki ba. A tsorace take kallon shi don da farko ma ta yi tunanin wasa ne, sai da ta ga ya natsu yana kuma yin maganar kai tsaye. Na san za ki shiga ruɗani kuma na san za ki ga yadda Jidda ta haukace a kaina. Kina tsoron kishi da ita, amma ina so ki zauna ki yi tunani a kai. Na baki daga nan har sati guda, don Allah kar ki saka damuwa da yawan tunani, ki daina please. Kuma kar ki ce za ki ɗauke min ƙafa, Amal, ke kika fara faɗa min muhimmancin 'yan uwana. Ta ya zan kasa son ki? Ke mace ce ta gari kuma mace ce wadda kowane ɗa namiji zai so zama da ita. Ajiyar zuciya kawai ta sauƙi, mamaki sosai akan fuskarta. Har suka koma gida bata samu damar sakewa ba, kuma tana ta mamakin furucin Mahfuz. Ta rasa ya za ta yi, ta kuma rasa da wa za ta yi shawara. Gashi yanzu Jidda ta saki jiki sosai da ita, har ma abinci tare suke ci su uku a dining area. Bayan kwana 2, sam Amal ta canza sosai, ta daina fitowa ko falo. Idan Jidda ta tambaye ta dalili sai ta ce kawai ba ta jin daɗi ne. Ko abinci sai dai 'yan aikin su kawo mata har falo. Yau tana zaune a ɗakinta kan rug da safe bayan ta gama breakfast ta ji knocking. Tashi ta yi don duk a tunaninta idan ba Hafsat ba to Jidda ce. Ga mamakinta tana buɗewa ta gan shi a tsaye, kallon shi ta tsaya yi ba tare da ta yi yunƙurin matsa masa ba. Baki bani izinin shiga ɗakin ki ba kenan. Jikinta a sanye ta ba shi hanya ya wuce ciki. Kan sofa ya zauna, ita ma ta dawo ta zauna kan stool tana kallon shi. Amal, ba kya son gani na ko? Saboda ba kya so na. Kanta ta sauke ƙasa ta kasa ɗagowa ta kalle shi. Kin yi shiru baki ce komai ba, ni ban tsane ka ba yayana. Ya furta a sanyaye, to amma me yasa kike guduna? Ba gudunka nake ba, to mene? Shiru tai bata sake magana ba. Idan har baki guduna me yasa kika daina ko fita falo? Yatsun hannunta ta karɓa ta fara wasa da su. Amal, baki so na ko? Kai ta girgiza alamar a'a. Kina so na? Shiru tai tana ƙara yin ƙasa da kanta. Amsa nake buƙata Amal. Wallahi auren ki zan yi, ina son ki har cikin raina, ba zan taɓa cutar da ke ba. Kuma ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Anti Jidda, don Allah kar ki kawo maganar Jidda domin ai ba haramun ba ne don na ƙara aure. Amma za ta ga kamar na ci amanarta saboda ita ta kawo ni wurinka. Wannan ƙaddara ce, ko bata kawo ki ba dole akwai sanadi da zai saka na ganki. Ɗan shiru tai a ranta ta furta, Kamal kuma fa. Ko dan Kamal ba lallai ya so ni ba. Amma shi yaya na yanayinsa ya tabbatar min da yana so na. Ko dan na san zuwa yanzu ma Kamal ya fitar da ni a ransa domin na san labarin guduna ya riske shi. Shi kuma Mahir bai taɓa nuna yana so na ba. Kuma ko da ya nuna ma, mahaifiyarsa ba ta ƙaunata kuma ba zan taɓa yarda ya yi abin da ba ta so ba. Dama dai shi ma ba so na yake ba tunda bai taɓa nunawa ba. Jin tafi ne ya saka ta yi saurin ɗago ido ta kalle shi. Ke nike jira Aman. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.